Da wuya ka ga sufi in dai muƙabala ce za a yi da shi ba ga an yi nasara ba. Saboda ana cikin maganar ma hankalinsa zai tafi, tunaninsa da abubuwan duk da zai ɗauke tafi wurin Annabi. Wallahi tallahi sai ya nemi aya ma ya rasa, sai ya nemi wani hadisi da yake so ya kama wajen ya rasa. Annabi ya tare shi, hasken Annabi ya cika shi, ya manta ma da ayoyin da hadisan. Ya zai yi wannan irin wannan mutum, ya zai yi iya muƙabala bayan komai ma zai iya mantawa? Kai na zai zauna wurin wanda shi dama bai samu salati, ya shiga dare ya ɗauko wannan littafin ya duba, ya ɗauko wannan ya duba dan yayi muƙabala, kuma zuciyarsa fanko ne, duk abin da ya karanta din ya haddace ya zauna. Kai ko ba abin da zai kana tana Annabi komai zai ɓace. Ta ina za a yi muƙabala da kai wanda in aka matsa wani lokaci sunan ka ba sai ka manta? So abin da kawai muka kafa kai mu ci gaba da yi a yau.
No, wannan AI ne, an yi generating ne kawai. Ni ban san me yasa ake wa malaman mu haka ba, ban san me yasa ake masa haka ba. Yanzu ya za a yi a je a generating wai a ce wai ba zai iya muƙabala ba? Wannan malamin ya daɗe ina bin shi, yadda ya karantu. In ka tuna da Manzon Allah ma, ai lokacin ƙwaƙwalwanka zai buɗe. In ka tuna da Manzon Allah, ai a lokacin ma za ka ƙara samun ƙarfi, ka samu kima, ka samu shauƙi, ka yi muƙabala da kowaye a ko'ina.